Mai martaba Sarkin Daura kuma, Alhaji Muhammad Bashar, ga abin da ya ce.
Ni kuma Allah ya sa na zama minista a cikin shekara 1960. Sai kuma muka sake haɗuwa da shi a majalisar gudanarwa. A nan kuma ya ci gaba da kawo shawarwari masu amfani ƙwarai da gaske game da duk abubuwan da za mu yi. Sabbin dokoki ne ko waɗansu manufu ne za mu aza don gudanar da ayyuka. Za a daɗe Sarkin Kano bai yi magana ba, ko Sarkin Musulmi, ko Sarkin Katsina Usman. Amma da duk suka buɗe baki suka yi magana, babu shakka mu duka ministocin nan goma sha wani abu za mu ƙaru da abin da suka ce. A sha'anin siyasa sukan saurare mu mu ƙare su. A sha'anin ainihin gudanar da iko yadda ya kamata, musamman fuskar shari'a, su kuma mukan ƙaru da su ƙwarai da gaske. Wannan har shi ya sa ma aka ba shi ikon gudanar da sha'anin aikin hajji, musamman ya zama shine minista mai kula da aikin hajji. Kuma ka sani, saboda lurar shi da ƙwazon shi, shine har aka sanya ya fara riƙe muƙamin gwamna daga dai cikin mutane 'yan arewa a lokacin da Sha Sunusi ya tafi hutu. Babu shakka Sa Muhammadu Sanusi mutum ne mai hikimar riƙe jama'a, mutum ne mai haƙuri wanda ya san ta kamata.
Allah ya taimaki sarki, a cikin binciken da nake yi sai na ci karo da wani labari wadda yake nuna min cewa a zamanin da gwamnatin jihar Arewa ta yanke shawara saboda wasu dalilai na gyare-gyare cewar za a yi masa murabus domin ita gwamnati tana so za ta yi 'yan gyare-gyare a NA ta wannan zamanin ta Kano. Wannan labari ya zo kunnen marigayi Sarkin Daura Alhaji Abdulrahman, Allah ya masa rahama. Amma shi Sarkin Daura a wannan zamani bai ji daɗin wannan labari ba, har ma ya yi wata magana wadda ta nuna rashin jin daɗin sa. Ina gaskiyar wannan magana?
Eto, ina ma ni ba a ce Sarkin Daura Abdulrahman ba, duka sarakuna a lokacin da aka yi wannan, in abu ya samu ɗan uwanka ba wanda zai ce ya ji daɗi. Amma lalle in an ce Sarkin Daura Abdulrahman bai ji daɗi ba, ba za mu ce a'a ba. Domin na san kamar yadda na faɗa maka abokin ubana ne, wato akwai hulɗar zumunci tsakaninsu. Domin ko a kwanan nan ina duba takarduna, na samu wata takarda wadda ya ba Sarkin Daura amsa lokacin da suna London, shi Sarkin Kano Murabus Sa Muhammadu Sanusi, ana maganar gyara mulkin Najeriya a cikin 1957, inda na ga duk da yana can akwai hulɗa tsakaninsu. Sarkin Daura Alhaji Abdulrahman, Allah ji kansa, ya aika mashi, yana mashi barka da aiki, yana tambayar lafiyar shi, yana faɗa mashi labarin gida. Ka san mutanen da abin da ya fi damunsu shine labarin damana.
Allahu Akbar.
To shine na tsinci wannan takarda mai cewa,
Allah ya taimaki sarki.
Daga Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi zuwa ga Sarkin Daura Alhaji Abdulrahman. Gaisuwa mai yawa da aminci da fatan alheri. Bayan haka na sadu da takarda ta ran 17 ga wata. Na yi murna da kyakkyawan fatanka na alheri. Ina sanar da kai akwai alamun nasara ƙwarai da gaske a wajen shawararmu. Idan Allah ya so, fatan da kuke mana a game da wannan babban al'amari ba zai faɗi ƙasa ba. Muna ji a jikinmu kuma muna ganin alamun lalle da ikon Ubangiji Za mu yi rinjaye. Allah kuwa ya ƙara taimakonmu, amin. Naka Alhaji Muhammadu Sanusi, Sarkin Kano.